Waɗannan su Kawu Sumailan nan, su Barau Jibrin, su wani wai shi Ali ɗan gidan wannan madakin gini. Waɗannan abun da suka fito suke yi, wanda dai ya san abin da ya fara jamhuriya ta biyu, to insha Allah hankalinsa a tashe yake, domin ya san tarihi ne yake maimaita kansa. Kuma wannan abin da muka gada shi ne yanzu aka sake dawo da shi. Saboda haka ba fitina ce wacce ta shafi Kwankwasiyya ba, fitina ce wadda ta shafi jihar Kano, ta kuma fi ƙarfin yadda kuke zatanta. Domin abin da ya kunna waccan fitina ta jamhuriya ta biyu, wacce ta zamo sanadiyar abubuwa da yawa da kuke ganin sa yau. Rikicin addini da zage-zage, maƙaryaci cikin lamarin addini yau shi ne maɗaukaki. Mai gaskiya cikin lamarin addini yau shi ne makaskanci a jihar Kano. In kuka duba abin da kyau haka yake faruwa. Tushensa jamhuriya ta uku, ta biyu, ya kuma fara shekara ta 1980. Kuma wanda ya kawo su, ya kawo wannan fitina, karnukan farauta da gwamnatin tarayyar wancan lokaci ta safarta daga cikin jihar Kano, kawai don ta lalata lamarin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin shugabancin Muhammad Abubakar. Abin da yake samun kasuwanninmu na Kano a yau, na kan gaba kasuwar Kantin Kwari da kasuwar Kurmi, wanda in ka dube su daga shekara 40 yau ka duba halin da suke ciki, ka san sun lalace, sun balbalce, sun sukurkuce. Tushen wannan abu ya fara shekara ta 1980. Wanda ya assasa wannan ɗin, karnukan farauta 'yan Kano da gwamnatin tarayyar wancan lokaci ta safarta suke yin irin abin da kuka ga su Kawu Sumailan nan suna yi. Su wannan Kabiru Rum ɗin, su wannan madakin ɗan gidan madakin ginin suke yi. 100% babu wani bambanci. Irin wannan abin suka yi su suka zama tushen lalacewar kasuwancinmu na yau. Amma gani muke yi mutuwar yawa da ake cewa kaka, irin matsaloli na tattalin arziki da lalacewar lamura da a iya cewa sun shafi duniya gaba ɗaya a yau. Gani muke shi ne ya shafi kasuwar Kurmi, shi ya shafi kasuwar Sabon Gari, shi ya shafi kasuwar Kantin Kwari. Ba haka ba ne. Sai dai zama da ka shi ne zai sa wanda yake irina da sama da ni yake zai fahimci haka. To wannan shi sa na ce da ku kamar psychology ne, rashin wato jin daɗi, daɗi rashin jin daɗi, ko in ce sabo da daɗi, daɗi rashin sabo da shi ma daɗi. Yanzu kaga ku da ba ku san, ba na zaton a cikin kunna akwai wanda ya san abin da ya fara jamhuriya ta biyu. Har Alayhi Safiyanin, Alayhi Safiyanu, ba ka san abin da ya fara jamhuriya ta biyu ba. To kaga ku hankalinku a kwance, saboda gani kuke kawai wata 'yar hayaniyar siyasa ce, Kwankwaso ne kawai yake rasa mutane, ko Kwankwasiyya ce ana ce abu tsaya da ƙafarka, kawai ɗan wani abu ne na yau da gobe. To wannan fitina na dubanta daidai saboda kamanninta bai sauya ba. Kuma daman mu abin da muka gada a jihar Kano kenan. Wannan abin da kuke gani na faruwa shi muka gada. Shi ya fara jamhuriya ta ɗaya, shi ya fara jamhuriya ta biyu, shi ne yake faruwa a yau. Kuma abin da Bature ke kira architect, engineers, tushen waɗanda suka tsara abin da ya faru a jamhuriya ta farko, su ne suka tsara Abin da ya faru a jamhuriya ta biyu yau suna daga cikin waɗanda in ma ba su ne suka tsara abin da ke faruwa yau ɗin nan. To bari in ɗan mai da ku wasu littattafa saboda za ku fahimci maganar da nake faɗa ko da bayan na gama. Sai ku je ku ɗauki littattafan da kyau ku dube su. To sai ku je sai ku duba waɗannan abubuwan da zan gaya muku yanzu. Shi ne lamarin abin da su Kawu Sumaila nan suke yi, su Barau Jibrin suke yi, su wannan Rurum ɗin suke yi. Shi wannan na ƙarshe da ya fito yi waɗannan maganganu da ake ce masa Ali Sani Madakin Gini, irin abubuwan da suke yi, za ku gane ya fi ƙarfin maganar Kwankwasiyya. Rigima ce ta dukkan wanda yake ɗan jihar Kano, musamman wanda yake neman jihar da alhairi, sabanin su waɗannan miyagun mutane waɗanda iyaye da kakanninsu a sifa ta siyasa su ne gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugabancin Shehu Shagari da gidan sarautar jihar Kano da shugabancin jam'iyyar NPN na wannan lokaci na jihar Kano ƙarƙashin Sunusi Ɗantata da ƙaninsa Aminu Ɗantata, irin su Ibrahim El Yakub da Bashir Wali, irin su Bashir Tofa, irin su jagoran jam'iyyar NPN ɗin na a matsayin uba wanda a lokacin ake ce masa Ɗan Isan Kano, shine Tijjani Hashim, da kuma manya-manyan malaman Kano baki ɗayansu kar ka cire mutum ɗaya, suna cikin wannan fitina. Su ne suka dunƙulu suka yi amfani da waɗannan karnukan farauta aka yi wa Kano abin da aka yi mata wannan lokaci. Duk da cewa abin da kawai a wancan lokaci ma ka iya fahimta shi ne an yi ta ƙone-ƙone, an yi ta abin da aka yi. Abubakar Rimi ya yi ta rigima da sarakuna, ya yi ta rigima da shugabancin ƙasar ƙarƙashin Shehu Shagari, ya yi ta rigima da jam'iyyarsa ta PRP. Iyakar abin da dubban idanuwa suke iya gani kenan. Me yasa ba za su iya ganin abin da ya wuce wannan ba? Saboda ba su da masaniyar abin da Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya tsara wa jihar Kano. Waɗannan abubuwa saboda waɗannan miyagun mutane al'amuran suka zama sun lalace, kuma dama an yi ne don hana aiwatar da waɗannan lamura, kamar yadda za ku ji bayanin sa yanzu dalla-dalla daga bakina. To me dai nake faɗa, ku tashi daga bacci. Ku gane wannan rigima ba ta Kwankwasiyya ba ce. Wannan rigima ba ta Kwankwasiyya ba ce. Rigima ce ta jihar Kano baki ɗaya. Wannan abin da kuke rainawa, kuna ganin waɗannan mutane kamar wasa. To ni ina da masaniyar irinsu 100% kuma dalili 100% da ya sa aka turo su. Irin wannan dalili ne ya sa aka turo kakanninsu da iyayensu, ma'ana a siyasance a jiya a jamhuriya ta biyu. Sannan kuma dalili irin launin mutane, ko in ce nau'i na mutanen da Shehu Shagari da waɗannan sarakuna da na ambata da masu kuɗi da na ambata da malamai suka haɗu suka yi amfani da su, suka zo suka ƙone Kano a wannan lokaci a ɓangaren addini, suka ƙone Kano a ɓangaren kasuwanci, suka ƙone Kano a ɓangaren zaman lafiyanta, suka ƙone Kano a ɓangaren aikin gona. Waɗannan mutane irin bukatu da yanayin bukatunsu da za a matatar da mu je mu tsakaninsu da Shehu Shagari da waɗannan mutane aka yi amfani da su, wanda su ɗin ma dama suna da tasu buƙatar, suka samu tallafin masu ƙarfi suka shiga gaba suka aiwatar da waɗannan, su ma waɗannan ɗin haka ne. Kawu Sumaila na da bukatarsa. Duk waɗannan abubuwa da yake na rigido, kawai kunya ne bai da shi. Shi kuma aikin Allah sallallahu alaihi wasallama dama cewa ce na daga kalmomi na halarar annabta, dukkan annabi ya ambaci wannan kalma.
Cewa mutum bai da kunya ya aikata abin da ya so.